Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Turken gida kashi na 93. Ni yau kake kora a gidanka, Yusuf? Na kore ki. Gidanki ne ko gidana? Wallahi na gaji da ke da halinki. Dama tuntuni ya dace na kore ki. Kin fara yi min asarar dukiya, wata rana rai zaki kai ma hari. Duk abin da ya faru kai ne sila. Domin da kai adalci da haka bata faru ba. Maimakon kai nadama, amma sai ka kore ni? Ni zaka tozarta akan waccan yarinyar? Ba sunanta yarinya ba, sunanta Rabi'atu. Matata ce kamar yadda yake matata. Gimbiya ta sake sakin kuka kafin ta ce, "Saboda ita yau kake korata?" Eh, saboda ita ne, domin ita ba mahaukaciya bace kamar ke. Sai Gimbiya ta fara kukuwa har tana zama a ƙasa. Hannu a saman kai tana faɗin yallaɓai ya zage ta, ya ce mata mahaukaciya. Eh, na faɗa ɗin, in ba mahaukaciya ba wace ce za ta yi abin da kika yi? Ita yarinya da yake kishi akan ta, wallahi na tabbata ba za ta yi haukan da kike yi ba. To da ni baki bani farin ciki ba, ni ma kuma ina zalunta ki. Gwara ki zo ki tafi garin ku, na gaji. A fusace ta miƙe tana faɗin, ni ma wallahi na gaji. Ni na fara gajiya. Yallaɓai ya faɗa har yana sakin tsaki. Ina so ne magana sun hana ni, da wannan ya dire wannan zai ɗauka. Sai ka sake ni domin da je ma iyayena da shaida. Gimbiya ta faɗa tana tsiyaya hawaye. Duk sai jiki na yayi sanyi. Sakin ke buƙata? Yallaɓai ya faɗa idanuwansa sun yi jajir. Eh, ina buƙatar shaida. Fine, zan baki shaida. Ya faɗa yana mai juyawa. Da gudu na fito na sha gaban shi ina kiran sunan shi, amma ya raba ni ta gefe ya wuce. Na riƙe bayan rigar shi ina faɗin, dan girman Allah yallaɓai, kar ka yanke hukunci cikin fushi. Fuskar rigar shi kawai yayi shige ɓangaren Rabi'atu. Na taho ya banko min ƙofa a fuskata, sai ni sororo. Ban buga masa ba, ganin mun riga mun bawa mai gadi abin faɗa. Duk da bai fito ba, amma yana cikin ɗakinsa yana jiyo duk hayaniyar da take faruwa. Sashen Gimbiya na koma, tana cikin bedroom ɗinta, tana haɗa kaya a cikin babban akwatinta tana kuka. Duk ta zubo su daga cikin wardrobe ɗinta. Hankali na ya tashi. Na fara tare ta ina hana ta saka kaya a cikin akwatin da ta ɗauko. Sai na karɓe ina faɗin, haba dan Allah, me haka kike yi? Baki ji me ya ce ba ne? Ya ce na zo na bar masa gida tunda bana bashi farin ciki. Ta faɗa tana mai ƙara fashewa da kuka. Duk ta kamata cikin mintuna ta fita daga kamanninta. Sai na tafi kafaɗar ta ina lallashin ta. Ki haƙuri, ki ma ɓaci rai ne shi ma haka. In zuciya ta yi sanyi za a daidaita. A'a maman Jidda, ki bari kawai na tafi. Saki na fa ya je ya rubuto ya kawo min. Zaman me zan yi? Ba zai sake ki ba. Bai aure ki dan ya sake ki ba. Na faɗa ina mai ƙara dafa ta. Cikin kuka ta ce, ya ce fa da kanshi ya gaji maman Jidda. Ni wai yau Yusuf yake ma wulakanci saboda wata ƙaramar yarinya. Laifinki ne, me saka kika fasa motar nan? Duk da shi ma bai kyauta ba, amma da kin yi shiru kin jira kin ga iya gudun ruwan shi. Amma ai shi mijinmu ne shugabanmu, bai kamata yana faɗa kina faɗa ba. Duka ranku ya ɓaci shi saka kuka yayyaɓa ma juna maganganu. Cikin hawaye ta kalle ni kafin ta ce, na kasa haƙuri, a nan wajen nake jin ƙuna in na ga yallaɓai ya fifita waccan yarinya a kaina. Na kasa haƙuri ne. Ta faɗa tana mai nuna min saitin zuciyarta. Sai kuma kawai ta yi zaman dirshan a ƙasa tana ci gaba da gurzar kuka. Sai na fita nima na zauna a gefenta ina ɗan bubbuga kafaɗarta alamar lallashi. Shi ya saka na sha ci miki Gimbiya, ki yi haƙuri. Domin duk abin da haƙuri zai baka rashin sa ba zai baka ba. Da kin yi haƙuri dan Allah duk wannan abin da ya faru zai zo ya faru. Sai ta yi shiru ta kasa magana sai kuka. Ni kuma sai na ci gaba da faɗin, kana gani za a cuce ka a yi maka abu na rashin adalci, amma sai ka yi shiru ka yi haƙuri, ba wai dan an fi ƙarfinka ba, sai domin haƙurin shi ya fi alheri. Tashin hankali ba shi da daɗi. Da a cikin sami shi da lallama kin tambaye shi, baban Jidda, ni fatawa motar sai yaushe za ka ni fatawa motar sai yaushe za ta zo? Duk amsan ba zai wuce ke ma nake yana hanya ba. Ai yana da ilimi ya kuma san abin da yake yi. Ba ina kare masa ba ne, amma ina so na faɗa miki gaskiya. Yallaɓai na kamanta adalci. Ni ya faɗa min zai siya ma Rabi'atu mota saboda makarantarta. Duk da bai yi min bayani ba, na san ya fara siya mata ne saboda ita ke buƙata yanzu. Ke kuwa kina da shi canji kike so, ni ma haka, shi saka ya fara siya mata kafin ke daga baya. Sai na ɗan dakata ina kallanta, ganin ta nutsa tana saurare na. Amma bata daina shisheka kuka ba. Da kin yi abin cikin lalama, duk wannan abubuwan ba za su faru ba. Gashi yanzu zuciya ta ɗibe kin aikata abu, ranki ya ɓaci, shi ma nashi ya ɓaci, fi sabilillahi ina daɗin shi. Cikin jan majina ta ce, na kasa haƙuri ne, wallahi na kasa. Ta faɗa hawaye suna mata ambaliya. Sannan ta sake kecewa da kuka kamar wata ƙaramar yarinya. Duk surutun da gama yi a banza domin Gimbiya ta miƙe ta ci gaba da haɗa kayanta. Kuma ta ce sai ta bar masa gidansa tunda ya ce ba ta ba shi farin ciki. Ganin ta ki saurara na ya saka na fita zuwa sashe na. Na iske su bibi sun yi jugum-jugum har da ita kanta Rabi'atu. Ni saboda tashin hankali ma na manta da yau suna da makaranta, sai da bibi ta yi magana. Kun makara, ki shiga kicin ki samu muku abin da za ku ci. Rabi'atu, yau baki da shiga makaranta ne? A sanye ta ce suna da lecture. Sai ni ce ta koma ɓangaren da ta shirya mana.
Ta amsa min. Ni na shige ƙuriya, na ɗauki wayata na danna mu ne karan farko, don ban taɓa kiranta da sunan wata matsala ba, sai dai gaisuwa. Bayan ta ɗauka mun gaisa, na ɓata lokaci na zayyana mata da halin da yake faruwa. Ta ja salati ta dire kafin ta ce, "Ya sake tan ne?" Ban sani ba, amma dai ya shiga ɗaki ya rufe kansa. Inna lillahi, Saudatu ba ta jin magana. Sadiya, dan Allah ki hana ta tafiya, bari na kira Zuwaira. Sai na amsa mata da to. Muna gama wayan na fito, sai na ga ba Rabi'atu, maybe kuma tana kicin. Yaran kuma sun sake suna ta wasan su, sai na fita. Haraba na ci karo da Rabi'atu tana buga ƙofar sashen ta. Yana ciki, ki magana, in ya ji muryar ki ce zai buɗe. Ban tsaya ba ne shike ɓangaren Gimbiya. Na same ta har ta gama haɗa kayanta ta zarma hijabi. Na janye akwatin na ce ba za ta tafi ba. Mama da ki banni na tafi, ya ce saki na zai yi. Shi bai ce ba, ya dai ce ki ban masa gida. Amma bai ce zai sake ki ba. Ke ce kika farta haka. Cikin kuka ta ce, "To ai manufarsa kenan. Me ma'anar miji ya kore ka daga gidan shi? Anya an taɓa yi wata mace tozarci kamar yadda yau Yusuf ya yi min?" Ina mata murmushi na ce, "Ni ma mun taɓa yin faɗa da yallaɓai, na ce zan bar masa gidan. Ya ce na tafi ba zai hana ni ba." Sai ta kalle ni baki buɗe tana mai mamaki. Wallahi kuma akan ki ne. Ban taɓa faɗa ma kowa ba, rana a gidanmu na kwana. Sai na ga ta koma ta zo na a gefen gadonta, amma ta kasa magana. Ni ma sai na zo na a gefenta, amma ina riƙe da akwatinta a hannuna. Shi saka na faɗa miki haƙuri ake yi, ba ki wanke hukunci cikin fushi. Ya ce ki ban masa gida, ke ma ɗin? Sai na gyaɗa mata kai ina dariya kafin na ce, "Yes." Na kuma yi tafiya ta saboda lokacin raina ya ɓaci, komai ma zai iya faruwa. Ba ya dawo da ke? Alhajin me ya min faɗa, ya nuna min kuskure na, sannan shi kuma ya zo ya tafi da ni washe gari da safe. Daman kuna samun saɓani a kaina? Na ɗauka ki baki da kishi, Maman Jidda. Ta faɗa tana kallo na. Kuma da gaske take yi, abin da yake ranta ne ta faɗa. Ban san na kirkire ta dariya ba sai da na ga ina yi. Da gaske ina ta so na tambaye ki tuntuni. Me yasa ranki da ke baki damu da mu ba? Lokacin komai matsala za mu samu ni ce zan zama sala ba ke ba. Kuma sai na ga kamar baki da kishi a kaina. Ga Marabi'atin da yake mu'amalanta ta kamar ba kishi yake ba. Da gaske nake yi, na sha tunanin ko dai baki da zuciya ne. Ba kya jin irin zafin da muke ji in mun gan shi da ke. Kai na girgiza ina faɗin, me saka ba zan ji kishi ba? Ani ma mace ce Gimbiya, ina da zuciya a ƙirjina. Amma me saka ba kya nunawa? Nunawan ba shi da amfani in haka bari wasu daga waje suka fahimta. Amma ina nunawa a yanayin da Allah ya halicce ni. Mun sha yin faɗa ba adadi da yallaɓai. Amma sirri na shine haƙuri. Gaskiya na saka haƙuri akan komai. Ko na ji wani abu ya motsa min sai na kira sunan Allah. Na danna zuciyata na yi haƙuri. In abu ya dame ni, Ubangiji na nake zama ina faɗa mawa. Shi kuma nake roƙa ya cire min mugun kishi a zuciya. Na ce ya saka min salama domin na samu zaman lafiya. Gimbiya ta buɗe baki ta rufe kafin ta ce, "Ikon Allah, ni fa sai nake ganin duk wanda ya ce ne ya haƙuri kamar baya sona ne." Ta faɗa kamar tana yin tagumi. Haka zaki ji da farko, amma in kika yi haƙuri wata rana ke ce da riba. Sai dai riban yakan ɗau lokaci kafin a cimma riban. Amma watan wata rana mai haƙuri shine yake da riba. Haka ne, Gimbiya ta faɗa cikin sanyin jiki, ni kuma ina ta mata dariya. Ta ce wai ko ban da zuciya ne bana kishin su. Kawai na saka ma raina ba dan ni kaɗai Ubangiji ya halicci yallaɓai ba. Kuma ni ban isa na hana shi abin da Allah ya ce yayi ba. Sannan ina yi ma zamantakewa makara saboda ni ma yayi min kara, yayi min halacci kamar yadda na yi masa. Shi ya saka nake tausar zuciyata, ina karɓar duk wani abu da ya fito daga ɓangaren shi da zuciya ɗaya. Kai da girgiza alamun gamsuwa kafin ta ce, "Gashi kuma kina ta ganin riban haka. Ki yi haƙuri. A da ina miki kallon kin gama da daɗi, domin yadda yake daraja ko sunanki aka kira abin mamaki ne. Ya taɓa faɗa min bayan ne ke ce macen farko da yake jin kunya ki roƙi abu ya kasa yi miki. Ya taɓa ce min ke ce ragama gidan shi. Wakilin shi da bashi da haufi akan karar da yake yi masa. Ki ya taɓa faɗa min cewa ke ɗin ta musamman ce a rayuwar shi. Da haka ba ki samu madadi ba." Sai na kalle ta, ita kuma ta ci gaba da faɗin, "Ni ban gane ba. Na yi ta faɗa da shi a kanki. Ƙarshe dai ni ce ba na cin riba. Sannan sa'an ta bai jasi ta nuna min yana jin tsoron ki. Halima ma ce min ta in ban dage ba saboda ke daɗi zai iya rabuwa da ni. Ban wani ji mamaki ba, daman na san ni ba sa so na. Saboda haka ba za su faɗi alheri a kaina ba." Kamar an matsu bakinta, nan ta shiga faɗa min maganganun da suke faɗa a kaina, ba daɗin ji. Da bakinta take cewa duk inda Halima ta zauna sai ta zage ni. Ta ce min da jace ma ke kwaɓarta wani lokacin. Amma sa'an ta bai sai dai su ta zigi in abu ya kwaɓe su koma gefe. Ko a nan hatsaniya auren Rabi'a ta duk suka kai ta suka baro. Miji duk ya gaji da ita. Kin gani ko? Kuma da abubuwan da kika yi ta yi ne yake ta tarawa, shi ya saka ya ce ya gaji. Na sha faɗa miki yi haƙuri, domin haƙuri shine mafitarki. Wata rana akwai wani abin da zai faru da za su nuna miki sun fi ki kusa da shi a kanki. Gaskiya ne.
To gwara ki gyara tun kafin lokaci ya kware miki. Sai ta yi shiru, amma ta daina kuka sai jan majina. Muna zaune muka ji ƙarar buɗe gate, sai na miƙe ina leƙe ta window ina faɗin, ga ta nan ma ina jin ta iso. Wa kika kira? Ni ne, na bata amsa. Sai ta waro ido ina dariya na ce, ba ita bace ta zo, Mimisko ta kira. Na shiga uku. Kin san faɗin momi kuwa? Gimbiya ta faɗa tana ɗora hannu a kanta. Ai gwara ta yi miki faɗa. Kafin ta samu zarafin magana muka ji ana taɓa ƙofa. Ni na fara fita falo, sai muka haɗe da Mimisko. Sama sama muka gaisa, ni mata jagora zuwa ciki. Yanda daga an yi baza-baza da kaya ba ma sai ta tambaya ba. Me ke faruwa ne? Nina ta kira ni cikin damuwa da cewa na zo na gani. Sadiya ta kira ta ta ce kun samu saɓani da Tafida, har yana maganar saki. Ta faɗa tana kallon Gimbiya ko zama ba ta yi ba. Sai Gimbiya ta kasa magana ta fara matsa kwalla. Ba kuka na ce ki min ba malama. Bakin tana rawa ta fara faɗa mata, tana zuwa wajen fashe gilashin mota, Mimisko ta ce, amma dai baki da hankali ko Saudatu. Sai ta fashe da kuka tana faɗin, momi, hannu ta ɗaga mata kafin ta ce, in kina hauka ne Tafi da yafi ki hauka, saboda kishi ki jawo masa asara? Ina ruwanta, ita ta siyi motar? Ba kuɗin mijinki ba ne? Ke da Allah ma ya rufa miki asiri amma kina mayar da kanki baya? Kin taɓa jin an ce ga Sadiya can da Tafi da suna rigima saboda ku? Ko ita ba mace bace ba? Ta ƙara shi faɗa cikin faɗa har tana yi mata tsawa. Ayi haƙuri Mimisko. Sadiya, Saudatu ba ta jin magana, gwara Tafi da ya sake ta ko za ta yi hankali. Ba za a yi haka ba insha Allah. Sai a lokacin ta zauna a gefen gado tana faɗin, ina shi Tafi da? Na ce mata yana ɓangaren Rabi'atu. Tun bai iya faɗa bikin koyawa Tafi da iya tsiya kala kala. Ina daɗin shi dan Allah. Ita Gimbiya tana ta kuka. Wayar ta ɗauko ta kira shi har sau biyu bai ɗaga ba. Ni ma ya ki ɗaga kira na, ki je ki same shi. Mu je to kira ka ni. Ta miƙe tana faɗin haka. Ki kuma ki gyara ɗakin nan ki mayar da akwatin kayan naki. Ta ce ma Gimbiya da ke kuka. Kuka me kike yi? Ai baki kuka ba in har ba za ki ji magana ba. Me ban faɗa miki ba? Na ce ki yi haƙuri ki kau da kai. Ki koyi da Sadiya amma baki ji ba. Wallahi in yi saurari na ba zan matsa masa ba. Sai ki tattara kayan ki tafi can Rano wajen Hajiya. Burin ki ya cika. Kina ta kawo mana matsaloli a dangi. Ayi haƙuri Mimisko. Na faɗa. Sai ta yi gaba tana faɗin, Sadiya, lamarin Saudatu kamar kai ta dukanta ne. Muna tafi tana ta faɗa, ni kuma ina ba ta haƙuri. Muna ƙofar sashen Rabi'a ta take ƙara tambaya ta abin da ya faru, na warware mata komai. Kin ji ko? Ina tarbiya? Miji na faɗa kana faɗa. Ai bai burge ni ba, da ba dukan tsaye mata ya kumbura mata baki ba. Sai da ni dariya, sai a lokacin da tana ashe bakin Gimbiya da ya tasa yallaɓai ne ya maki mata baki a ɗazu da suna magana. Kiran shi ta sake yi, aka samu sa'a ya ɗaga. Sai ta ce ga tana a ƙofar sashen Rabi'atu tana jiran shi. Ganin ta samu ya ɗauka sai na ce ni zan je na duba yara. Je ki Sadiya, ni bari ya zo na ga ko zai saurare ni? Zai saurare ki insha Allah, na faɗa ina dariya. To tunda ke ma yau aka ki sauraren ki ni ma da sauƙi. Ni dai ina ta dariya na shige ɓangare na, ne iske baby ta gama soya dankali da kwai. Suna karyawa ita da suka Khalifa. Ni ma sai na bi bayan su. Bayan mun gama na ce baby ta je ta yi musu wanka, ni zan gyara wajen. Sama da awa 2 ina ɓangare na, ba wanda ya kira ni, har baby ta yi masu Khalifa wanka. Da yake akwai kayan sa a ɓangare na, ba su da matsala, suna can falon suna ta wasannin su. Ni ko sai dai waya a hannu. Jidda ta kira ni muka gaisa. Ta ce tana ta kiran abban nasu baya ɗauka. Na ce wataƙila yana da baƙi ne. Ni mata ƙarya. Ta bani Ummu Salama mun gaisa, sannan muka yi sallama. Sai can Mimisko ta kira ni ta ce, na fito za ta fito. Na fito na ganta tare da gogon yana ta wani ciccin magani. Ko magana bai yi min ba. A gaba na ya sake rantsewa sai Gimbiya ta biya asarar da ta yi masa. Ita kuma ta ce ba damuwa, za ta saka zuwa ɗau mota a kai wajen gyara. Shikenan? Ta faɗa tana kallon shi. Kamar baya son magana ya ce, shikenan, amma dan ke ce. Da na sha alwashin sai ta bar gidan nan, sai ta je ran ta yi wata tukunna za ta dawo. Mimisko ta yi dariya kafin ta ce, na gode da ka ji magana ta. Ka yi haƙuri. Ai ta baka haƙuri kuma na ce ta sake baka. Ya rage nata. Ya faɗa yana zakuɗa kafaɗa, hannayen cikin aljihun wandon da yake jikin shi. Ni Mimisko ta kalle ni tana faɗin, Sadiya, ki sake ba mu wannan rigimammen mijin naki haƙuri. Na samu ya haƙura na haɗa su na yi masa ta faɗa. Ta kuma ji, ta ce ta yi nadama. Na saka ta duka ta ba shi haƙuri, ya ce ya wuce. Don Allah ki sake kwaɓarta kin ji ko? Insha Allah. Na amsa mata ina murmushi. Ganin yallaɓai na ta harara ta sai ka ce ni ce ne masa laifi. Direba ne ya kawo ta, ta ce na gaida yara tana sauri ne. Yau baban su na ja zai bar ƙasar. Yana gida yana jiranta. Ta shiga mota direba ya ja suka fice daga gidan. Yallaɓai ya juya zai wuce bai yi min magana ba. Yallaɓai, ba ruwanki da ni to. Ya faɗa yana haɗe rai. Sai ni murmushi kafin na ce, Allah ya baka haƙuri. Ni da gidana duk hukuncin da zan yanke sai kin ce ba haka ba. Ki fita daga ido na Sadiya. Tam.
In na fita idan wa zan shiga, yallaɓai na? Na faɗa ina masa wani kallo. Zaki bayani ne. Sorry oga. Na faɗa ina dariya ganin yana murmushi. Sai da na saka shi ko dariya. Ƙarshen ta ma ɓangare na muka koma. Tare je wajen yara, ya daɗe a tare da su. Sannan ya zo yana challenging ɗina. Wai me saka yaran shi ba su je makaranta ba? Ina harare shi nace, tun asuba ka fara mana yaƙi a gida ne zaka zo kana tuhuma ta? Sai ya fara dariya. Wanka ya ɓangare na ya shirya, ya ce zai sauke Rabi'atu a makaranta, zai wuce office. Tun ɗazu Musbahu ke kiran shi wai akwai waɗanda ke jiran shi. Ni masa fatan dawowa lafiya. Bayan fitar su, da ranar leƙa Gimbiya ta sha dai kuka, amma dai an warware gaya. Ni dai na sake jaddada mata ta yi haƙuri in tana so ta zauna lafiya. Ranar girki ma duk bibi ce ta yi mana. Ita ma nan sashe na ta ci abinci. Muna tare da ita har dare, sannan ta kwashi yaran suka koma ɓangarenta. A ranar Yallaɓai ya ƙare shi kwanan shi a ɗakin Rabi'atu. Washe gari ya dawo ɗaki na yayi kwana 2, sannan ya koma na Gimbiya. Ni ban san halin da suke ciki ba, na ɗauka komai ya daidaita, ashe ba haka ba ne. Yallaɓai dai na kwana a ɓangaren Gimbiya ranar girkin ta ya zagayo. Shi ma a falo. Kuma baya cin abincinta, baya magana da ita. Daga gaisuwa sai gaisuwa. Ni ban sani ba sai da ta zo tana kuka tana faɗa min. Nace ta sake ba shi haƙuri. Amma duk da haka bayan kwana 2 ta dawo ta ce min ba abin da ya sauya. Jin haka da zuciya ɗaya nace zan yi masa magana. Amma ina ɗauko magana yanda ya fara yi min ihu a saman kaina ne. Na san cewa Gimbiya ta gama ɓata mai Yallaɓai rai. Ya gama jin haushinta, shi ya saka kallonta kawai yake yi. To tunda ta baka haƙuri ka haƙura mana. Shikenan ita ba za ta yi kuskure a bata damar gyarawa ba? Kawai sai Yallaɓai ya ce tunda ni ce ne na yi masa faɗa, saboda na ce abin da yake yi bai kyauta ba, Allah zai kama shi. Ki bari ubangijin nawa ya kama ni amma ba ke ba. Nan zaki magana ya ɗaga min hannu. In kika sake tare da maganar da ta shafi Gimbiya, wallahi zan kai ƙararki wajen Allah. Haba, kin dame ni. Kin fi ni sanin abin da ya kamata ne? Ko sai na ce Allah ya isa ne sannan za ki ƙyale ni da wannan maganar ne? Allah ya baka haƙuri, insha Allah ba zan ƙara magana ba. Better for you. Tun da yaban haka na koma gefe, ita ma Gimbiyan na faɗa mata, tunda ta bashi haƙuri ya ƙi haƙura ta fita batun shi, in ya gaji zai sauko don kansa. Na faɗa mata ni ma irin tijarar da ya min daga faɗar gaskiya. Gaskiya ne, yanzu Yallaɓai ya zama masifaffe, abu kaɗan sai ya fara faɗa, yana yi wa mutane ihu. Maganar gaskiya Gimbiya ta bani tausayi, duk ta rame ta saka ma kanta damuwa. Kuma mai musko washe gari ranar da ta zo, ta saka aka zo aka tafi da mota. Aka gyaro ta, ta dawo kamar sabuwa. Ta dawo kamar sabuwa kamar ma wani abu bai same ta ba. Yallaɓai da kanshi yake sake koya ma Rabi'atu mota. Duk da ta iya, amma hannunta bai faɗa ba. Sannan abin da na ɗan fahimta, Rabi'atu ta fara rena Gimbiya, ba ta jin kunya kallon ta cikin ido, kuma ba ta jin kunya ta kamar farko. Domin akwai ranar da tana sashi na, Gimbiyar ta shigo, wallahi ba ta gaishe ta ba, sai da ta yi mata magana. Dama abin da nake mata gudu kenan, yarinyar nan ta zo ta fara rena ta. Ba ta da yadda ta iya. Ban san ta inda magana abin da ya faru ya zaga dangin su Yallaɓai ba. Amma na fi tunanin Gimbiya ce bata daddara ba, ta fidda maganar. Sai ga Munira ta kira ni tana bani labarin jiya ta je Gwammaja, Anti Bahijja tana ta masifa wai Gimbiya mahaukaciya ce. Za ta ja mata fi da asara. Ita sun lura kishin da na hauka ne. Daman shi ma ina ta je ma Gimbiya kar ta kai ga wannan lokacin. Sai gashi da kanta ta zo har falo na tana kuka tana faɗa min. Anti Bahijja ta je ta same ta a shago. Sai abin da ta manta ba ta faɗa mata ba. Wai har tana cewa in haukanta ya tashi ya tsaya a kanta, kar ta sake gigin taɓa kayan Tafida, tunda ita ba ta da hankali. Allah ya kyauta, amma ni na san irin wannan ranar za ta zo. Haƙuri ne ta bata, tunda ni kan ba da yadda zan yi da su. Anti Bahijja ni ma ai haƙuri nake yi da su. Na ji daɗi dai da Gimbiya ta fahimci duk da tana tasu. Akwai wani wajen da za su iya nuna mata Tafida ne ya fi kusa da su. Kuma tun ba a je ko ina ba ta fara ganin hakan, har kuma lokacin Yallaɓai bai sauko ba. Ni na bata shawarar ta kira Baba Tafida ta faɗa masa komai. Shi ya tako har gidan mu ya haɗa su yi masa sulhu. Mu ma ya tara mu yi mana faɗa. Dalilin zuwan Baba Tafida ya sa Yallaɓai ya sauko, ya dawo yana sauraron Gimbiya. Amma ta bar da alfarmarta mai yawa a wajen Yallaɓai. Motar da ta gama faɗa a kanta, tana ji tana gani Rabi'a take hawa mota tana zuwa makaranta. Tana kuma shiga gari da abinta, amma ita miji ke jin haushi, har Rabi'a tana ɗaukan Gimbiya a mai yi mata hasada. Tunda na san za ta faɗa ma danginta, kuma kowa da maganar da zai kawo mata. Balle na ga tana da ƙawaye suna biyo ta gidan. Ni dai ba ruwa na, nawa ido ne. Tunda mijinta bai hana ta tarkacen ƙawaye ba ni awa. Iyaka dai in sun zo in ta kawo su har ɓangare na sun gaishe ni. Abinci ma ni nake ba su wani lokacin. Tunda in dai tana makaranta ni ke dafa abinci da ita. Ba kuma wanda ya saka ni, ni na saka kaina. Ganin wata rana sai yamma take dawowa. Ta gaji ba za ta iya wani girki ba. Ya saka nake dafa abincin da ita. Mota kuma Yallaɓai ya ce bai siya ba, in Gimbiya ta isa faɗan ya sa ya siya. Nace ta yi shiru ta ƙyale shi. Sai yanzu ne Gimbiya ke son dawowa jikina. Ta makara, amma duk da haka ban gwasale ta ba.
Ina ba ta shawara kamar yadda zan ba wa kaina. Kuma ni daga ita har Rabi'atu ɗaya na ɗauke su. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 94. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.